Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanku da zuwa channel namu na Darul Furqan TV. Idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel, to don Allah ka sauka kasan bidiyon. Zaka ga kalmar subscribe da jan rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Hakan shi zai sa a dinga sanar da kai a duk sanda muka saki sababbin shirye-shiryen. Ga sanarwa mai matukar muhimmanci ga dukkan wanda yake son kallon muƙabalar da zai gudana a tsakanin Abdul Jabbar Nasiru Kabara da malaman Kano akan wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake inkari, da irin munana ladabi da yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To idan kana son kallon wannan shirin, ka sauka kasan bidiyon, ka danna mana subscribe. Zaka ga jan rubutu tare da kalmar subscribe, ka danna. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan don Allah ku danna mana liking a wannan bidiyon. Don Allah ka danna mana liking.
Malam, ina mafita? Ni ne zan yi aure, sai da magana ya yi nisa sadda muka yi gwaji muka gano cewa dukkaninmu, ni da matar, AS ne. Ni AS ne, ita AS ne. Me fatawa ko me shawari akan haka? Aka rama kalla, za mu ci gaba ne ko za mu fasa? Idan ya zama dukanku abin da ake faɗa, akwai mutane suna kasuwa gida uku bisa ga abin da na sani, duk da likitanci ba ɓangare na ba ne, amma tare da girman masu ɓangare ɗin, idan na yi kuskure suna iya gyarawa. Tambayoyin da nake wa likitoci da bincike da muke don mu karu da su, suka ce ana kasuwa kamar gidaje uku: akwai AA, akwai AS, akwai SS. Genotype ɗin yana kasuwa kamar gida uku. Wanda yake AA shine bai da matsala, wanda ke AS ana ce masa carrier ne, wanda ke SS kuma shi ke da sikila, amma wanda ke da AS shi carrier ne. Idan ya zama miji AS ne, mata AS ne, to akwai tsammanin kashi 25 cikin ɗarin 'ya'yan da za su haifa za su zama masu lafiya. A cikin 'ya'yan da za a haifa, in an haifi 10, to akwai tsammanin 2.5 cikin 10 su zama lafiyayyun 'ya'ya. Ana tsammanin za a iya samun AA a cikinsu. Sannan za a iya samun 25 cikin goman su, 25 cikin 100 nawa za a samu? 25 nawa za a samu? 25 carrier, su AS. 50 cikin 100 kuma za a samu suna da cutar sikila. Zaka idan ka auri mace da take AS, kai AS, in kuna da 'ya'ya misali kamar guda 10, ana tsammanin 2.5, 2 zuwa 3 na 'ya'yan za su iya zama lafiyayyu, 2 zuwa 3 na 'ya'yan za su iya zama mai suna da wani ɓangaren cutar sikila AS, amma kashi 50 cikin 100, wato guda biyar, duka za su zama SS ne, masu cutar sikila ne. Wannan shine na farko. Inda saukin shine inda an samu ɗaya AA ne, ɗaya kuma AS ne, to anan me zai zama? Shine akwai tsammanin kashi 50 cikin ɗarin 'ya'yan za su zama masu lafiya idan AAA ne ɗaya AS. Sannan kuma kashi 50 za a samu me? Za a samu carrier, shine AS. In suka yi 'ya'ya 10, shi AA, ita AS, to akwai tsammanin 'ya'ya biyar su zama AS, akwai wani ɓangaren cuta da su, amma biyar kuma duka AA ne. Saboda tunda ɗaya AS, ɗaya SS, ɗaya AA, babu inda za a yi mapping a samu SS, so SS baya fitowa. Abin yadda ka san ake mapping ne na mathematics, a ce AS AS, to sai a ce A zai iya zuwa cikin A, A zai iya shiga S, sannan wannan A din zai iya shiga wani A, A ɗin nan zai shiga S, S zai shiga S. So in ka ɗauka kaga in AS ne da AS, to za a samu kashi 25 cikin 100 lafiyayyu, 25 cikin 100 suna da wani ɓangare AS ne na cuta, kashi 50 cikin 100 sun zama kuma suna da cutar. So malamai a magana mafi inganci na musulunci suka ce ana aihuwa ne, ana aure ne don maslaha, ana kuma haihuwa ne don maslaha. Akwai hadisi cikin Irwa'ul Ghalil na 1784 da Mughaffal bin Yasar radiyallahu anhu yake cewa wani mutum ya zo wajen Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, zai aure. Sai ce, "Annabi, naji ina asabtu ra'atan, na samu wata mace da ina kauranta, zatu hasabin wa jamalin, 'yar manyan mutane ne kuma kyakkyawa ce, Annabi, ina kaunarta. Wa innaha la talid." Sai ce, "Annabi, amma ba ta haihuwa, zan iya aurenta? Afa atazawwaju biha, zan iya aurenta?" Fa qala la, Annabi ya ce a'a. Thumma atahu marra thaniya, ya ƙara dawowa kala na biyu, ya ce, Annabi, zan yi aurenta? Annabi ya ce la. Ya ƙara dawowa na uku, zan yi aurenta? Sai Annabi ya ce tazawwaju alwaluda alwaluda fa inni mukathir bikum al-anbiya a yawm al-qiyamah. Sai Annabi ya ce ka haƙura ka auri mace da take ƙaunar ka, kake ƙaunarta, mai aihuwa, don ina buƙatan yawan ku gobe kiyama. Annabi yana so al'ummarsa ta yawa gobe kiyama. A nan sai ya yadda ya auri matar da ma ba ta haihuwa, wanda maza da yawa yau haka suke buƙata. Zai ƙara aure sai ce wai juya yake nema, wanda ba ta haihuwa. Ka duba wata dabara, juya haka ake. Na gane mu haka ne, a duk wannan dabarbarun akwai, duk na gane wayan namu. To kaga sai hana shi aurenta. Malamai suka ce in a wannan hadisi an hana auren ma wadda ba ta aihuwa, yayi kuma aihuwar da zai sa 'ya'yanku cikin ciwo da jarrabawa ko kuma cuta ta halaka? Da wannan malamai suka ce idan AS da AS ne, a yi haƙuri shi yafi. Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya sun ba da fatawa, sun ce yin haƙuri shi yafi, saboda maslahar 'ya'yanka muhimmi ne, lafiyar 'ya'yanka a rayuwa muhimmi ne, ƙarfin 'ya'yanka a rayuwa muhimmi ne, tabbacin su muhimmi ne. Wannan shine. Baya ga wannan, an ce AS da AS ko AS da SS ne ba a so. Amma ko a nan da ake ce akwai tsammanin za a samu kaza da lafiya kaza, kariya kaza kaza, mu sani kuma kaddara da hukunci na Allah yana iya saba haka. Allah yana iya haifar a samu abin da zai zama sanadin a haifa kuma wanda SS din ne da AS, kuma Allah ya sa a samu AA. Allah yana iya yin abin da ya ga dama. Amma bil hakika bincike ya bayyana cewa kusan kashi 99 cikin 100 bayanin da muka yi ana dacewa, amma Allah yana yin abin da ya ga dama ne. So da haka ba abin da muka faɗa wahayi ba ne, bincike ne na likitanci. So idan aka samu saɓanin haka, so duk wani abu na bincike na research yana iya dacewa wani lokaci, kuma Allah yana iya juya shi yadda ba a zato ya faru. Tunda mutum ya mutu ma Allah ya ce tashi, kuma ya tashi, gashi nan mun karanta. Ai kaga ɗabi'ar mutum ba da ma ya mutu ya tashi. Duk addinan duniya mutum ya mutu za a sai na za a yi da gawarsa ne, amma Allah ta da wani. To ko da muna magana akwai hukunci na Allah da ya wuce tunanin ɗan adam. A magana mafi inganci, in ita AS ne kai AS ne, shawarin da ake barwa a haƙura, kowa Allah ya haɗa shi da rabonsa. Kai ka je ka nemi AA, ita ma ta nemi AA, su yi aure insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alam.
Wannan shirin kamfanin Kashful Alil Islamic Medicine Center ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku domin mu tallata mata da maganinta ingantacce ta ɓangarorin mazaƙuta, musamman ga maza waɗanda suke fama da matsaloli na rashin ƙarfi, saurin kawowa, rashin girma, tare da matsalar sanyi da basa ga maza da mata, musamman matsalar sanyi STDs, wato sexual transmitted disease. Ga duk wanda yake fama da waɗannan matsaloli na rashin ƙarfi, rashin girma da saurin kawowa da matsalar saurin inzali, to ka garzaya ka karɓi waɗannan magunguna guda huɗu da yake bayarwa. Dr. Yunus Umar ya ƙware ƙwarai da gaske wajen ba da magunguna na herbal and practitioners, domin maganinsu yana da inganci ƙwarai da gaske. Nan Najeriya da ma ƙasashen ƙetare an yi amfani da shi kuma an ji daɗinsa. A ko'ina kuke a faɗin Najeriya ko a wasu ƙasashen, insha Allahu za su iya badawa a kai muku. Ga wanda yake so zai iya tura kuɗinsa a ba da a kai, wanda kuma ya ce a'a, to zai iya tura ɗan uwansa ya zo ya karɓa a ofishinsu da ke daidai unguwar Sabon Lamba, Majema, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center. Da izinin Allah za a tura muku magani ne mai inganci, yana da ƙarfi, yana magance matsalar saurin kawowa, rashin ƙarfi, rashin girma, matsalar sanyi kowane iri tare da basa. Za ku iya kiran waɗannan lambobi ga dukkan mai buƙata, insha Allah za ku same su, ko kuma ku ɗauki wannan namba ta WhatsApp domin ku tura saƙonku da kuma bayanin matsalar ku a ba ku amsa. To sai kun zo. To kafin mu shiga cikin shirin, ga dukkan waɗanda suke buƙatan kallon muƙabalar da zai gudana a ranar Lahadi tsakanin Abdul Jabbar da malaman Kano, insha Allah, to ka danna mana subscribe domin za mu saka muku a cikin wannan channel. Ka sauka ƙasan bidiyon ka danna mana subscribe, sannan don Allah ku danna mana liking, don Allah ku danna mana liking. Liking naku shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku.